Taron masu ruwa da tsaki kan sha'anin tsaron, wanda ya gudana a fadar Mai Martaba Sarkin Zamfaran Anka kuma shugaban majalisar sarakuna ta jiha, Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad, shine irinsa na farko a yankin tun lokacin da matsalar tsaro ta yi kamari a jihar nan. Kasancewar ya samu halartar muhimman masu ruwa da tsaki a wannan lamari, ciki kuwa har da kwamandojin 'yan bindiga da ake kallo a matsayin kadangaren bakin tulu ga ƙoƙarin da aka daɗe ana yi wajen magance matsalar tsaro a yankin da ma jiha baki ɗaya. An dai gudanar da taron ne ƙarƙashin shirin sulhu na gwamnatin jiha, wanda kwamishinan 'yan sanda na jiha, CP Usman Nagogo, ke jagoranta. Kwamishinan 'yan sandan ya dace gudanar da irin wannan taro na sasanci a matakin masarautu na da manufar tabbatar da ganin shirin ya yi nasara, an kuma yi rigakafin duk wata baraka da ka iya kunno kai.
Zan tabbatar muku cewa mu mun to ga abin nan gaskiya ko kuma kamantawa ta gaskiya, Ubangiji ɗaya zai yinta. Da ran da ni ga babu gaskiya ciki, wallahi na hita. Kun ji na ce wallahi. To babu magana rashin gaskiya ga wanga tafiya, babu ta. Kamar wani ce muku, wanda ni iske ya hini masu zaman lafiya. Akwai tunanin wani rashin gaskiya? So ina son ku ba wannan shiri goyon baya kashi 100%, ba tare da wani haufi ba, ba tare da tunanin a'a irin waccan yaudara ta baya ba ce. Waccan yaudara ta riga ta ƙare.
Mai Martaba Sarkin Zamfaran Anka, Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad, wanda ya yi ruwa da tsaki ga ƙoƙarin haɗa kwamandojin 'yan bindiga da sauran masu ruwa da tsaki a fadarsa, ya jaddada aniyar sarakuna a jihar nan na tabbatar da wannan tsari ya samu gagarumin nasara ya kuma ɗore don maido da zaman lafiya da kwanciyar hankali a kowane ɓangare na jihar nan.
Kuma muna da sunayen waɗanda muke zato, wanda in kun ga su kuka muga su su tsaya domin zato mu yaran su ne ke yi. Za mu haɗa muku su, da ja kunnen su su bari, in ba haka ba to da mu da ku za mu yaƙe su.
Sauran jigajigan waɗanda suka zanta a wajen taron sun haɗa da shugaban ƙungiyar Mai Allah ta ƙasa, Alhaji Muhammadu Kiru Ardon Zuru, da wasu manyan kwamandojin Fulani 'yan bindiga da suka tuba, waɗanda jawabansu ke cike da bitar ababen da suka faru a baya da kuma da na sanin yin su. Tubabban 'yan bindigar, waɗanda suka ce rashin adalcin shugabanni shine ya sa su ɗaukar makamai, sun jaddada tuba daga wannan ɗabi'a tare da yafewa duk wanda ya yi musu ba daidai ba da kuma neman yafiya daga waɗanda suka munanawa.
Ni Muhammad Bello, duk wani wanda kun ka sani a jihar Zamfara, kama tun daga lokacin su Buharin Daji, abun da ya can har zuwa yanzu, babu wani mutum wanda ya taso ya wasu abubuwa gabana. Duk abubuwan da ake yi na sani, na san sirrin abubuwan nan, babu wani abu wanda ke ɓoye a gare mu. Abun da muke so kuma abun da muke son mu faɗa ma mutane su yi hankuri, abubuwa ne Allah ya kawo ƙarshen su yanzu.
Wallahi, wallahi, daga Allah babu wani, tun da mun ɗauki alkawari an bari kuma an bari, wallahi ba a komai.
Mai Allah da fitina ta ƙare a jihar Zamfara da izinin Allah da gabaki ɗaya.
Wasu daga cikin ababen da aka cimma matsaya a kai lokacin taron sun hada da sako sauran mutanen da yanzu haka ke hannun 'yan bindigar a sassa daban-daban na jihar nan, da kuma isar da wannan sako na sulhu da zaman lafiya ga daukacin wakilan 'yan bindigar da ke jeji. Sauran su ne tilastawa daukacin waɗanda suka mamaye mashekari da gonakin Fulani mayar masu da wurarensu, da kuma dawo da tsarin burtula da dai sauransu. A jawabin godiya, shugaban majalisar ƙaramar hukumar mulkin Anka, Alhaji Ahmad Balarabe, ya ce majalisarsa a shirye take ta ba da kowace irin gudunmuwa da za ta taimaka ga samun nasara da kuma ɗorewar wannan sulhu. An dai sha ta gudanar da irin wannan taro a sauran masarautu 17 da ke faɗin wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau.